Wasu mazauna Jalingo da ke jihar Taraba sun buƙaci ADC ta tsayar da Goodluck Jonathan ɗan takara a 2027. Sun ce Jonathan na da karɓuwa a Arewa da Kudu, kuma zai tsaya wa'adin mulki ɗaya kacal, wanda ya fi jan hankalin Arewa. Masu magana sun jaddada cewa Jonathan zai kawo sauyin tattalin arziki, kuma suna buƙatar ADC ta daina son kai ta mai da hankali kan nasara. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Wasu mazauna jihar Taraba sun hango mafita a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mutanen sun buƙaci shugabannin ƙawancen jam'iyyar ADC da su kauda son zuciya su tsayar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. An buƙaci ADC ta tsayar da Jonathan. Da suke magana da jaridar Tribune a hirarraki daban-daban a Jalingo ranar Lahadi, mazaunan sun bayyana cewa Jonathan ne mafita. Suka ce Goodluck Jonathan shi ne mafi ƙarfi da zai kayar da Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Hanyar da tabbas za ta kawo nasara a 2027 ita ce tsayar da ɗan takara da Arewa da Kudu za su amince da shi. Jonathan ya dace da hakan. Sun ƙara da cewa mafi yawan masu fahimtar siyasa a Arewa za su mayar da hankali ne kan zaɓen 2031, wanda ya kamata ya koma Arewa bayan wa'adin Kudu biyu. Idan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne ɗan takara, muna roƙon shugabannin jam'iyyar su bar son rai su mayar da hankali kan dabarun nasara, in ji mazaunin Jalingo. Dalilin da 'yan Arewa za su aminta da Jonathan: sun dage cewa Jonathan ne zaɓin da Arewa za ta fi karɓa, domin kundin tsarin mulki ya taƙaita shi ga wa'adi ɗaya kacal. Abin da 'yan Najeriya ke so shi ne sauyi na gari, wani abu daban da APC. Idan wani daga kudu ya ci, zai nemi wa'adi biyu, mu kuma ba ma so a koma daga wahala zuwa wata wahalar. Goodluck Jonathan ne zaɓin da ya fi dacewa da ƙawancen, musamman ga 'yan Arewa da za su kaɗa ƙuri'a ne da sanin cewa zai yi wa'adi ɗaya kacal. Mr. Kileman Yakubu Tar, Haruna Buba, Sadiq Maigari da Sebastian Tsukwa, waɗanda suka yi magana a madadin ƙungiyar, sun ce dawowar Jonathan zai dawo da daidaiton tattalin arziki da inganta rayuwar talakawa. Muna so mu tunatar da shugabannin ƙawance cewa Jonathan shi ne kaɗai ɗan takarar da Arewa za ta karɓa ba tare da fargaba ba. Bayan yarda da shi a matsayin wanda zai sauƙaƙa matsin tattalin arziki, wa'adin mulki ɗaya da zai yi babban abin la'akari ne.